أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu sauran mu a wani sabon shirin na Hasken Musulunci, a inda muke karantowa littafin Imam Malik, wato Muwaɗɗa, kuma muke yin bayani na gabatarwa ga shi wannan littafi da kuma mawallafinsa. Ba don komai ba, za kama an tsawaita littafin, ba saba karanta shi ake a kafofin yaɗa labaran ba. Ya kamata a san littafin, a san matsayinsa, cewa shi ne littafi na farko tun kafin su Buhari su Muslim su zo, wanda su kansu musamman waɗanda su kasance malamansu, su kuma Imam Malik malaminsu ne. Littafin Muwaɗɗa daga baya Buhari ya zo, su biyun nan su ne duk wani wanda ya wallafa to a kan nasu ya ɗora. Shi Imam Malik duk wanda ya zo ya wata wallafa a kan nasu ya ɗora. Shi kansa Buharin da Muslim na Muwaɗɗan suka gani suka kuma ɗora nasu, amma su kawai ruwaya kawai suka yi ta yi, ko da yake sukan fitar da waɗansu hukunce-hukunce a taƙaice. Amma shi Imam Malik yakan kawo hadisan, ya kuma kawo maganganun sahabbai, ya kuma kawo maganganun tabi'ai, kuma ya kawo ijtihadinsa, ya fitar da waɗansu hukunce-hukunce a ƙarƙashin waɗannan maganganu. Saboda haka shi littafinsa littafi ne na hadisi, littafi ne na fiƙihu kuma har yanzu, amma su nasu littafai ne na hadisi na ruwaya. To akwai malamai sun yabo ƙwarai da gaske waɗanda suke ganin cewar ba in banda kamar Imamu Shafi'i, in banda littafin Allah ba wani littafi mai amfani, ba wani littafi da ya fi inganci, ba wani littafi haka yi ta faɗa, yi ta faɗa, wato kamar littafin kamar Muwaɗɗa. To shi kansa Imam Malik ɗin ba saninsa aka yi ba, alhalin kuma ga yadda yake ya karɓu a duniya. Wani abu kuma na uku da muke ganin ya kamata a faɗaɗa, ko ya sa muke faɗaɗawa, saboda ƙasar nan mazhabar Malikiya ake bi. Kotunan nan da mazhabar Malikiya suke shari'a. Duk wani wanda ya yi shari'a da wata mazhaba a nan ƙasar, wannan shari'a ba ta yi ba, za a soke ta, za a rushe ta, ba kuma za a karɓe ta ba. Duk wani abu da aka dogara da wata mazhaba aka bayar da shi a kotu, to ko za a ƙwace wannan abu. Duk wani abu wanda aka hana saboda dogaro da wata mazhaba, to wannan hanawar ba ta yi ba, za a zo a ba da shi, idan dai har ya zama a mazhabar Malikiya an ba da wannan abu. Saboda haka littafin da ya zama haka, mazhabar ta zama haka, ya kamata a santa, ya kamata a fahimce ta, ya kamata a san me ya saka ake bin wannan mazhaba a wannan ƙasa. Mun kawo ɗan wani tarihi na ɗaya daga cikin waɗanda suka yabi Imam Malik, Mubarak da Ibn Mubarak. Ibn Mubarak ɗin nan shine wanda wataran ya tafi yaƙi, mutum ne kuma wanda Allah Ta'ala ya arzuta shi, ya fifita, ya karrama shi da karamomi iri-iri. Ɗaya daga cikin waɗannan karamomi, idan ba a manta ba a wancan karatu da ya gabata mun kawo cewa Ibn Mubarak ɗin nan mayaƙi ne. Dokinsa guda ɗaya wannan shekara ya hau ya je aikin hajji, wancan shekara kuma ya hau ya yaƙi a kai. To wata ran ya tafi yaƙi, kafin ya ƙarasa gurin yaƙin sai dokin nan nasa sai ya faɗi ya mutu. To daga Ibn Mubarak ya zauna yana kuka, sai ga wani bawan Allah ya zo ya ce da shi, ka daina kuka, saboda haka ka karanta wannan addu'a, Allah Ta'ala zai tashi dokin naka ya kasance ka tafi yaƙi da shi. Saboda haka Ibn Mubarak ya koyi wannan addu'a daga wajen wannan bawan Allah. Wannan addu'a ita ce: aqsamtu alayki bi ayyuta illa bi izzati izzatillah wa bi azamati azamatillah wa bi qudrati qudratillah wa bi sultani sultanillah wa bi ma wa bi la ilaha illallah wa ma jara bihi alqalamu indallah wa bi la hawla wala quwwata illa sarafti. Wannan ita ce addu'ar da shi wannan mutum ya gaya masa, yana faɗa sai dokinsa kawai ya tashi. Ibn Mubarak yake cewa tun daga sannan babu wata cuta a gare ni ko ga wani wanda zai kasance ya shiga wata damuwa, babu wata cuta gare ni ko ga wani A ce wannan addu'ar ita zan yi, kuma sai Allah ta'ala sai ya bani lafiya ko kuma ya bashi lafiya. Wannan mutum yana tashi sai ya ga alamar ciyawa tana fitowa a inda ya taka, sai ya ɗauka cewa Khidir ne alaihi salam. Kuma an taɓa cewa wata ran ma ya taɓa zuwa yaƙin, dokin nasa ya mutu, sai ya ce da Allah subhanahu wata'ala, ka bani aron wannan doki har sai na gama yaƙin, sannan kuma na maido maka da shi. Saboda haka sai doki ya tashi ya hau, ya ci gaba da yaƙi, ya ci gaba da yaƙi, aka gama ya dawo gida. Yana dawowa sai ya zama mutane suna, yaransa suka tashi akan cewa za su bai doki ruwa, za su ce a'a, ku dai kunce siddin, aro shi muka yi. Ana kunce masa siddi kawai sai da doki sai ya faɗi ci gaba da mutuwarsa da wacce yake. To duk wannan irin karamominsa ne. To wannan kenan. Mun ji kaɗan daga cikin shehunan nasa. Yanzu kuma sai mu ji almajiransa. Almajiransa suna da yawan gaske. An ce mafi yawan shehunnai, mafi yawan manya-manyan malamai, mafi yawan imamai da suka bayyana a zamanin Imam Malik dukkaninsu almajiransa ne. Almajiran sun kasance ba wai a Madina kawai ba, daga dukkan sassan duniya. A ko'ina Imam Malik a duniya yana da almajiri. Saboda haka ba za su iya ƙirguwa ba, ba za su iya lissafuwa ba. Amma menene ya sa Imam Malik da yawan wayannan almajirai haka? Gashi a Madina, amma duk sassan duniya almajiransa ne. Manya-manya daga cikin malamai na zamaninsa dukkaninsu a ko'ina suke, a kowace ƙasa almajiransa ne. An ce abin da ya taimaka ya zama haka, shi dai a Madina, Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alhazai kuma duk shekara, kai a kodayaushe suna zuwa aikin hajji, suna zuwa umra, ba sa yankewa, suna zuwa ziyara ta manzo sallallahu alaihi wasallama a Madina. Suna zama suna sauraron karatunsa, suna koyan karatu daga gare shi. Akwai wanda zai kasance ya daɗe, wani ya shekara, ba kamar yanzu da yake akwai ƙa'idoji na biza, ƙa'idoji na kaza, ƙa'idojin zama, sai kana da tabi'iya, sai kana da iƙama, sai kana da izini. Da duniyar ba haka take ba. Duniya ce da ake zaman lafiya, kuma 'yan mulkin mallaka ba zo sun yi galgala sun kawo 'yan nan ƙa'idoji na raba tsakani ba. Akwai wanda zai kasance kuma ba daɗewa zai ba, wani sati ɗaya zai, wani wata ɗaya zai, wani wata biyu zai. To fa duk waɗanda ashe suka zo suka zauna a tare da shi, suka saurari karatunsu saboda aikin hajji ya kawo su ko umra, su ma sun zama almajiransa. Don ku abin da suka je daga wajensa za kuma su je su ɗauka ne, su je su yaɗa su ma a tsakanin almajiransu. Wani abu kuma da ya taimaka wa Malik ya kasance almajiransa suka yi yawa, saboda albarka da ya sa a rayuwarsa. Allah ya tsawaita ransa har sai da ya shekara har shekara 90. Bayan karantarwa da yake, sai da ya shekara 60 yana ba da fatawa a Madina, shi kaɗai ke ba da fatawa. Saboda za mu ga zamanin ba ɗaya yanzu ga malaman nan suna karantarwa a halin yanzu a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallama kashi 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 kashi. To amma da yake babu kaman Malik, su akwai inda suka fuskanta. Za ka zo ka zauna sai ka ji malamin ga inda ya yi, ba musuluncin ga baki ɗaya da musulmin ga baki ɗaya yake wa karatun ba. Yana ɗaukar wani karatu ne yana yi wa wa'yansu mutane kuma daban. Saboda idan wannan ya zo ya zauna iji ba irin nasa ne sai ga ya tashi. Idan ka je gurin wannan, in ka ji irin naka ne ka zauna, in ka je gurin ka ji ba irin naka ba ka zauna. Duk abu ya lalace yanzu, ba kaman zamanin Imam Malik ba. Imam Zahabi yana cewa na ƙirga almajiran Imam Malik waɗanda zan iya kirgawa dai na samu har kaman guda 400,000, wanda yawan almajiran Imam Malik sun fi haka nesa ba kusa ba. Amma ya za a yi a lissafe su? Imam Suyuɗi sai da ya lissafe su a wani littafi nasa, ya rubuce su ga baki ɗaya fiye da waɗannan. Amma a nan mu abin da za mu iya kawa waɗanda suka ɗan shahara daga cikinsu, kamar Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, kamar Imam Shafi'i wanda shine mai mazhabar Shafi'iyya, almajirinsa ne. Haka Abdurrahman bin Qasim almajirinsa ne. Haka Abdullahi bin Wahab almajirinsa ne. Ashhab bin Abdul Aziz Al-Qaisi shi ma almajirinsa ne. Akwai Asad bin Furat almajirinsa ne. Abdulmalik bin Abdul Aziz Almajishu almajirinsa ne. Na jin Almajishu nan ya yi koyi, ya rubuta Muwadda shi ma, wato shi ne ma farkon wanda Ya sa wa shi Imam Malik azama akan wallafa littafinsa Muwaɗɗa, saboda ya wallafa littafin Muwaɗɗa sunansa. Sai ya kawo Imam Malik ya duba gani, da ya duba gani sai ya ga shi littafi ne amma kuma ba hadisi, maganganu kawai ya kawo. Sai ni ko da ni zan yi, da zan kawo hadisai da farko. Saboda sai ya ƙudurci niyya, shine ya wallafa littafin Muwaɗɗa ɗin nan. Saboda haka za ga wani lokacin almajirinka ne zai tayar maka da azama, ya tashe ka daga tsimi ka wallafa littafi. Haka ya kamata malamai su riƙe. Akwai Abul Hasan ibn Abi Iyas al-Kursani, akwai Ibn Walid Abu Yahmad al-Himyari, da Ibn Khaddash ko Khidash Abul Haitham al-Mahlabi, akwai Abu Abdullahi al-Lakhmi, abu Abi Usman Sa'id bin Shu'ba al-Kurasani aw al-Kursani, da Abu Dawud Suleiman bin Jarud at-Tayalisi, da Abu Abdullahi bin Zakwan at-Tirmidhi, da Abu Yahya bin Hamad al-Narsi, da akwai bin Jabala Abdan al-Marwazi, da Abdullahi bin Nafi az-Zubairi, da Abu Amir bin Amr al-Qaisi al-Aqadi, da Abu Sufyan Waki bin al-Jarrah. Za a ji Imam Shafi'i yana yawan ambatan Malam Waki'u ɗin nan. Kai, Malam Waki'u shine ma wanda ya buɗe masa hanyar fahami, ya ba shi ƙa'ida ta ya zama mai fahimta. Ya kamata masu neman ilimi, ɗalibai, ya kasance su ɗauki wannan nasiha ta Malam Waki'u wacce yawa Imam Shafi'i, almajirin Imam Malik. Shi ma Waki'un nan almajirin Imam Malik. Amma Imam Shafi'i da farkon neman iliminsa ba shi da fahimta, da ƙiƙi ne. Shi ne yake cewa a waƙe: "Shakautu ila Waki'in su fahami fa arshadani ila tarkil ma'asi." Na kai ƙarar rashin fahimta ta ga Malam Waki'u, sai ya yi min nasiha, ya shirya da ni, ce to ka daina yin saɓo. Fa innal ilma inda lahi nur wa nur la yuta li asi. Ilimi haske ne, Allah kuma baya ba da haskensa ga mai saɓo. Kenan ashe ɗalibai masu neman ilimi, abin da ya sa ba kwa riƙewa ilimi saboda ba ku da tsoron Allah. Mai tsoron Allah zai kasance mai fahimta, zai kasance mai riƙe ilimi. Ina waɗanda ya kasance suke karatun Alƙur'ani, suke shan fafau? Babban fafau shine tsoron Allah. Babban kafin tilawa shine tsoron Allah. An ce Imamu Shafi'i da ya karɓi wannan nasiha, ya kasance idan yana karanta littafi, idan bai sa hannunsa ɗaya ya kare ɗaya shafin ba, gaba ɗaya ke haddace su gaba ɗaya, da wannan shafi da wannan shafi. Saboda haka ya kamata kai mai neman ilimi ka ji tsoron Allah. Ashe idan akwai tsoron Allah, ba ɗan sata jarabawa, babu yadda za a yi mutum ya zama da ƙiƙi. Yana daga tsoron Allah yin aiki da ilimin da kake koya. Na ɗaya, na taɓa ganin cewa duk wanda ya yi aiki da ilimin da ya koya, to Allah kuma subhanahu wata'ala da kansa zai sanar da shi ilimi daban-daban har guda 10, wanda ba malami ne ya koya masa ba, ba wani mutum ne ya koya masa ba, Allah ne da kansa. Ashe idan ka ji tsoron Allah, zai kasance Allah subhanahu wata'ala shi zai riƙa karantar da kai ilimin ba wasiɗa, ba wani tsani, tsanin malami ko tsanin shehu. Wannan magana haka take a gurin malamai. Ana iya duba littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, shafi na 530, a inda yake fassara ayar ƙarshe ta Suratul Ankabut: "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin", da ita ce aya ta wajen 69 misali. Malamin yana cewa, wato Malam Abubakar Gumi a wannan littafi nasa yana cewa, wato abin da Allah ta'ala yake nufi da zan shiryar da su tafarkuna, ai rukus sayr ilaina, tafarkun tafiya zuwa gare ni. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man amila bima alima allamahu Allahu ilma ma lam ya'lam." Wanda ya aiki da abin da ya sani, to Allah kuma zai sanar da shi ilimin abin da bai sani ba. Yace Umar bin Abdul Aziz ya ce, wato Khalifa Ar-Rashid na biyar, abin da ya sa mu Iliminmu ya tsaya sai abin da muka jahilta shi kaɗai muke sani, saboda taƙaitawarmu a cikin yin aiki da abin da muka sani. Wato rashin aiki da iliminmu shine yasa abin da muka koya shine kaɗai muka sani. Yace da za mu yi aiki da wani abu daga cikin irin abubuwan da muka sani na ilimi, to da sai Allah Ta'ala ya gadar mana ilimi wanda jikinmu da rayuwarmu da lafiyarmu ba za su ba mu irin wannan ilimin ba. Malam ya ce duk ma ku huta ga muhallin shahidi, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku da kansa. Saboda haka za mu ga cewa wannan magana babba ce ƙwarai da gaske. Ashe abin da ya kasance yasa ba ma fahimtar karatu ko ba ma riƙewa karatu ko ilimin namu baya yawa ko baya albarka, rashin tsoron Allah ne. Wannan ya yi daidai da abin da Malam Waki'u ya gaya wa Imamu Shafi'i kenan. Imamu Shafi'i da ya yi aiki da abin da Malam Waki'u ya gaya masa, ya ji tsoron Allah, ya bar saɓan Allah, sai gashi fahimtarsa ta zama kamar irin yadda muka faɗa. Wannan ce ta sa waɗansu suke cewa ilimin waɗansu daga Allah suke karɓa kai tsaye, alhayyul lazi la yamut. Ilimin waɗansu kuma mayyitin an mayyitin, daga macecce shi ma daga macecce. To wannan suke nufi kenan, dukkan wanda ya yi aiki da iliminsa, dukkan wanda ya ji tsoron Allah wajen neman ilimi, to kuwa Allah alhayyul qayyum shine wanda zai riƙa sanar da shi ilimi. Amma wanda ya kasance baya shi tsoron Allah, wanda ya kasance baya aiki da iliminsa, to sai ya kasance dole macecce shi zai karantar da shi, shi ma kuma daga maceccen ya ji, inda shi ma wannan wanda ya karantar da shi ɗin ba mai aiki da iliminsa ba. Kuma akwai wata ma fassarar a iya cewa duk mai aiki da iliminsa shine malamin da ake cewa rayayye. Jahili ko da yana da rai matacce ne. Suna cewa wanda ba shi da ilimi fakabbir alaihi arba'an liwa fatihi, a yi masa kabbara huɗu irin yadda ake wa gawa, saboda shi ma matacce ne. Saboda haka wannan abu ne za mu koya daga Imam Shafi'i, za mu koya daga Malam Waki'u. Baya ga haka kuma shi littafin Muwaɗɗa ɗin kansa, mai yiwuwa duk waɗannan su ƙarin bayani a nan. Ina so masu sauraronmu su san cewa wannan shimfiɗa ce muke yi don a fahimci waye Malik, kuma littafin da za mu karanta yaya yake, meye matsayinsa. Akwai wani yana hannun malamai, kusan kowane gida ba za ka rasa littafin nan Tanwirul Hawalik ba. Amma littafin Muntaka wannan yana da mujalladai da yawa, wajen 10 wani. Amma wannan ana iya riƙe shi a hannu, juz'i 3 amma a haɗe yake. Akwai kuma matani, littafi ne wanda ba da irin harshen da ba a fassara shi ba. Da Hausa an sha fassarawa, haka nan akwai da Turanci, haka nan da harasan duniya iri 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 an fassara wannan littafi. Kamar irin yadda akwai sharhuna da yawan gaske wanda mai littafin Tanwirul Hawalik ya kawo, wanda a Tanwirul Hawalik ɗin nan za a samu abubuwa waɗanda suka shafi Malik, suka shafi littafin Imam Malik. Ya kawo abin da ya kira fa'ida, har fa'ida guda 7. Ya yi akan fa'ida ta farko game da Imam Malik, waye shi. Fa'ida ta biyu, tarihin ma yadda aka yi aka fara wallafa littattafai na hadisi. Fa'ida ta uku, Muwaɗɗa shi ne asalin kowane littafi. Fa'ida ta huɗu, yaban malamai ga Muwaɗɗa da kuma wanda ya wallafa littafin. Fa'ida ta biyar, abin da littafin Muwaɗɗa ya ƙunsa na hadisai da athar da maganganun malamai irin na fiƙihu. Fa'ida ta shida, a waɗanda suka rawaito Muwaɗɗa daga Imam Malik. Na shidan shine kulawa da mutane suka yi da wannan littafi na Muwaɗɗa, waɗansu sharhi za su yi, waɗansu fitarwa da garibai, wato kalmomi waɗanda suka kasance masu tsauri na littafin akan wannan suka yi wallafa. Waɗansu kuma sun wallafa ne akan waɗannan mutane ne ma suka Malik ya ambace su a littafinsa. Waɗansu kuma sun yi wallafa ne akan wato almajiran Malik ɗin gaba ɗayansu. Waɗansu sun yi wallafa ne akan shehunan Malik ɗin gaba ɗayansu. Gashi nan dai iri iri iri.
To za a same shi a cikin wannan littafi Tanwir Hawalik. A fara samun littafin, idan kuma matan ne a fara riƙewa, idan kuma Tanwir Hawalik, kai ma ya kamata kafin mu shiga karatun littafin, ya kamata kai ma mai sauraro, idan akwai hali ka karanta muƙaddimar wannan littafi, wato Tanwir Hawalik na Imam Suyuti, don saboda ganin ƙarin bayani game da waɗannan abubuwa da muke faɗa na Imamu Malik da kuma littafinsa Muwaɗɗa. Kenan mu ma abubuwan da muka fara yi kafin mu shiga littafin gadan-gadan koyi ne da malamai irin su Imamu Suyuti. Shi ma kafin ya shiga littafin shi ne ya kawo waɗansu abubuwa daban-daban har guda bakwai. Mai yiwuwa mu ɗan tsuntsunto waɗansu abubuwa waɗanda ban faɗa ba a baya mu gaya muku. Saboda haka alhamdulahi, to ina ganin yau ma nan ya kamata mu dakata. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.